Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 11. Su suka fito. Kowacce ka gani a gidan babu alamar tarbiyya a tattare da ita, wasu ma iyayensu sun riga sun tsine musu. Kowaccensu idanuwansu duk da alamar bacci a tattare da su, kasancewar ba lokacin tashinsu ba ne, wasu ma sai su kai ƙarfe 2 zuwa 3 ba su tashi ba, tunda ba sa sallah ba sa salati. Wasu kam wuni ake a kwana ana aiki a kansu. Ai ko yau Magajiya ta sa 'yan daudunta na gidan duk suka buga musu ƙofofi saboda biyan kuɗin gyare-gyaren gida, kama daga kan wuta, ruwa, kwasar kashi da nata salary ɗin a matsayinta na Magajiya. Kowacce da ke gidan tana biyan ta salary duk ƙarshen wata. Sam babu mutunci a lamarin Magajiya, in ba ka biya ba don ta sa a maka tsirara ta kore ka a gidan Dande ba komai ba ne a gare ta. Abin da ya sa take sawa a yi wa mace ko namiji tsirara in za ta bar gidan saboda, a cewarta a tsiyace suka zo gidan, da suka yi kasuwa aka yi amfani da su shi ne suka samu kuɗin siyan suturar da suke sawa, don haka in za ka bar gidan a tsiyacenka za ka tafi. Jigidar haihuwar uwa da uba. Wata danƙarerriyar mace na hango zaune a kan kujera ta ƙarfe mai kyau irin ta 'yan gayu, in ba kujerar ƙarfen ba ta roba ba za ta ɗauke ta ba, saboda ƙibarta ta yi yawa, domin kuwa rabin ƙibar tata ta haram ce. Ta ɗaura ƙafarta ɗaya kan ɗaya, sai faman girgiza ƙafafuwanta take yi, da ke sanye da lallausan silifas. Sanye take da riga da wando matsatstsu, domin kuwa sun bayyana surar jikinta. Ita ga ta abu ba kaɗan ba, ga gajarta kamar wada. Kaɗan ya rage ma ta zama wada. Sam kayan ba su mata kyau ba, sai ma muni da suka ƙara mata. Amma ita gani take yi ba wani shege sai ita. Kan nan nata ya sha ƙananan kitson gashin doki, babu ɗankwali a kanta. Fatar nan tata ta sha bilicin har da na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa ta fara fita daga siffar jinsin bil'adama, tana neman zama wata halitta da babu kamar ta ma a duniya. Idanuwanta duk a jujjuye suke, wato tana da harari garki, sannan tana da ƙatoton hanci kamar ƙofar gari, ga dogon baki kamar kai wannan ba zan faɗa ba. Ku dai ƙiyasto irin bakina dai gare ta, wannan ni aka yi ma sheri. Dogon baki ai da ni ake kenan. Ƙiri-ƙiri ina ji ina gani ba yanda zan yi. Amma dai wannan ƙatoton hancin da aka ce irin na abokiyar nishaɗi ne sak irin nata, ita ma ƙatoton hanci gare ta. Da 'yan matsil-matsil ɗin idanuwa uwa na biri. Kwata-kwata dai ba ta da kyawun gani. Sannan tana da jiki sosai a dunƙule take. Irin ƙibar nan mara kyau cukus. Ta sha zara-zaran eyelashes blue colour ko kyau bai mata ba. Kallo ɗaya za ka mata ka san cewar akwai matsala a lamarinta. Babu alamar annurin kamun kai na mata a tattare da ita, balle a sa ran tauhidin Musulunci a tattare da ita. Aƙalla za ta iya kai shekara 50. Wannan shi ake cewa an tsufa ba a san an tsufa ba, an yi girma girman asara. Bin kowa take yi da ido a ƙasƙance, sai aikin karkaɗa ƙafa take yi, tana kallon su irin kallon nan na 'yan iska. Yatsun hannayenta duka 10 sun sha zobunan gold da azurfa masu kyau. Farar takarda ce a kan cinyarta, sai biro a hannunta wanda take ta juya shi. Kai da ganinta ka san ranta a ɓace yake. Fuskar nan tata ta ƙara wani irin baƙin muni. 'Yan daudu kusan 10 suna tsaye a kanta kowaccensu da shigar mata da ɓulin ƙasan baki irin na kankana. Yau kowacce 'yar iska sai ta biya kuɗin hidimar gidan nan. Shaggu sai aukin ba da jiki ana amfani da ku amma ba ku da arziki a zuciyarku da za ku biya kuɗin hidimar gidan nan, balle ku biya ni haƙƙina. Amma kuna da zuciyar da za ku ba da jikinku awa 24 a yi ta amfani da ku. 'Yan daudun suka kwashe da dariya har da shewa, suka tafa da junansu. Haushi duk ya rufe karuwan gidan, ganin 'yan daudun na musu dariyar abin da Hajiya Magajiya ta ce musu. Abin da ya ƙara ɓata musu rai yacce 'yan daudun ke ta dariya. Magajiya ba ta dakatar da su ba. Baraka uwar gajen haƙuri da zuciya kamar kuturwa, tuni ta ƙaraso tsakiyar filin sanye da wata matsatstsiyar riga wacce da ita gwara babu, sai kwarkwasa take yi ta ƙaraso kusa da Magajiya a hasale, ta hau bin 'yan daudun da harara, suka kwashe mata da dariya, suna kallon ta a tsiyace. Rai a matuƙar ɓace Baraka ta ɗan taure ta fara magana. Magajiya, gaskiya yarfen da kike mana a gaban waɗannan gardawan bai dace ba. A wulaƙance Magajiya ta dakatar da ita cikin ƙasƙanci, ke da Allah gafara can, ke har kina da bakin magana in mutane na magana, ke zamanki ma a gidan nan banda abin da ya tsinana mana, In ba masifa da bala'i ba me zamanki ya amfana mana a gidan nan, in ba ƙaddarori ba me kika jawo mana? Babbar ƙaddarar kuwa ita ce ta kawo mana 'yan napep da 'yan mashin da masu keken guragu da kike yi a gidan nan. Ke Allah ya sa ma ana amfani da ke da kwandom, da wuya ma in samarin nan naki na da kuɗin siyan kwandom ɗin da suke amfani da ke. Tun wuri dai ki farka, cututtuka sun yi yawa, kina kwaso ƙanjamau za mu kore ki a gidan nan, kar ki ɓata mana suna. Duk bayan watanni huɗu-huɗu sai an yi wa kowa blood test a gidan nan. Last test ɗinki dai lafiya lau ne? To ki ci gaba da zama a lafiya lau ɗinki. Kika kwaso ƙanjamau sai kin bar gidan nan tunda ba gidan tsohon kafirin ubanki ba ne. Ko da yake, ina ubanki ya ga arzikin da zai sayi wannan gidan? Wani irin baƙin ciki da ƙunci suka cinna wa Baraka zuciya. Dukkanin al'ummar da ke gun suka kwashe da dariyar raini, idonsu na kan Barakar ɗan Taure. Dukkanin 'yan daudun nan kuwa farin ciki ya cika musu zuciya, sai da suka girgiza suka tafa da junansu. Baraka na tsaye, baƙin ciki kamar zai faso zuciyarta ya fito fili, ga shi ba halin ta mayarwa da Magajiya maganar da ta gaya mata. Tsintacciyar mage dai ba ta mage, Allah ya wadaran masu hangamammen jiki, cewar ɗaya daga cikin ɗan daudun mai suna Ƙamas. Na kusa da shi ya amshe da, ke dai bari ƙawata, gaskiya Baraka mai awara ba ki shigo bariki a sa'a ba, sai ma masifa da bala'i da kike jawo mana a gidan nan. Ni wallahi abin da ya fi komai dagula min lissafi, duk inda na bi a unguwar nan nuna ni ake yi, ana zunɗe na, ana cewa gidan dandinsu ɗaya da Barakar ɗan Taure, mai jiki a hangame. Wallahi sai dai in zube nan warwas ina kuka, kin jawo min zagi a gari. Ya ƙarashe maganar yana kwarkwasa kamar danƙarerriyar mace, sai kwafce-kwafcen ido yake yi kamar zai yi kuka saboda takaici. Sauran 'yan daudun suka riƙe haɓa takaici duk ya cika zuciyoyinsu, suka haɗa baki gun cewa, amma kuwa bariki ta yi mishkila Baraka ɗan Taure. Ki gaggauta tuba kafin Azara'ilu ya zagayo gare ki. Suka tafa haɗi da kwashewa da dariya, suka juya suka haɗa shafaffun bayansu gu ɗaya, suka haɗa baki gun cewa a haye caɓas, suka zabga wata uwar shewa. Magajiya na jin su kuma tana ganin su, amma sam ba ta dakatar da su ba. Zuciyar Baraka ta ƙara cika ta batse da iskancin da 'yan daudun ke mata, ta ɗebo ba ta son tankawa saboda Magajiya don ta san yarfa ta za ta yi, amma ina nan ta ji ba za ta iya daurewa ba. Ai wallahi ko mutuwa muka yi, sai gawata ta fi taku kyawun gani. Dube ku fa, garda-gardan maza amma kun maida kanku mata ƙarfi da yaji. 'Yan iska waɗanda ba su da mashinshini, 'yan luwaɗi kawai. Wallahi ku dai aka leƙa jahannama ba a gan ku ba to tabbas garwashin wuta ne ya danƙare muku a jiki. Duk suka ƙara kwashewa da dariya har da shewa. Ƙamas ya matso dab da ita ya dungure mata kai da ɗan yatsa manuniya, ta buge masa hannu a hasale. Ƙamas ya ce, ke har kina da bakin magana, in wutar taki ce sai ki sa mu a ciki mu gani. A tunaninki ba mu sani ba ne? Ke fa gaba da baya duka amfani ake da ke, kuma kondom. To ki kwana ki tashi da sanin cewa labari ya iso mu jiyan nan asirinki ya tonu, ashe har ta bayan ɗan Taure luma miki jikin shi yake yi. Amma kwa kin yi asara, ke ce garwashin wutar jahannama, ga ki ga su Ƙaruna, da kuma uban ɗakin ki shaiɗan. Mu ko muna aljannar Firdausi muna can cikin korayen ganyayyaki muna shagalinmu. Ga ƙuguna ga na aminaina haɗin zuma, da 'yar gwal da 'yar ɗanɗano, ga kwalba ga su Hajiya ta garwashi, ga su Fearless lemon zamani, da su Fanta a sha ki dole, ga ta gugar jigidar mai zamani Lami, ga Hajiya Samira a gefe, sai uban ɗakina Kankana uwar ruwa. Duka suka ƙara rangaɗa guda a tare suna faɗin wannan gaskiya ne ƙawata, ai a snow za mu maƙale. Baraka ta ɗago koɗaɗɗun ƙwayar idonta ta zuba wa Ƙamas. A gidan ubanka za ku shiga aljannar, musamman ma kai Ƙamas shege ɗan tsakiyar ramin. To, nan dai wani zagi ne ban iya faɗa. Nan fa duk 'yan daudun suka taso wa Baraka musamman Ƙamas, wanda ya haƙaiƙayo mata a matuƙar hasale sai faman yarfa hannaye yake yi, haɗi da lumsar idanuwa. Wallahi tallahi ki iya bakinki, ni nan ba kanwar lasa ba ce, ba kankana ba ne da za ki zage ni ki kwana lafiya. Ni nan kika min sai in ci ubanki. Baraka ta yi saurin amshewa da ko ni ba. Sauran 'yan daudun duk suka ƙara tasowa Baraka kamar za su dake ta. Duk ta tsorata saboda Ƙamas ya taɓa marinta ba ta ji da daɗi ba, domin kuwa 'yan daudun nan D&D ɗin suka haɗa wato ga Daudu ga daba. Nan da nan fa suka hargitsa gidan da hayaniya, suna zage-zage, su da Baraka. Duk da a tsorace Baraka take amma bakinta bai mutu ba, saboda tsabar bariki. Magajiya na zaune ta zuba musu ido kawai, sam ba ta yi yunƙurin dakatar da su ba.
Hayaniyar tasu ce ta tashi Hilwa a nannauyin baccin da ya ɗebe ta. A hankali ta buɗe idanuwanta masu jahilin kyau, cikin hanzari ta yi saurin kai ƙwayar idonta inda Kankana yake kwance yana ta baccinsa, shi sam hayaniyar ba ta shige shi ba tukunna. Ɗan guntun tsuki Hilwa ta ja mai cike da takaici, shi ya sa sam ba ta son kwana a gidan Dande, saboda ba ka samun barcin da kake da buƙata, ga shi su ba ma'abota kwanciya da wuri ba ne. Wata iriyar sha'awa ce ta taso mata, tashinta a barcin. Ajiyar zuciya ta sauke mai cike da tsananin sha'awa da tsantsar buƙatuwa.
A hankali ta fara taka lallausar ƙafafuwanta a kan haɗaɗɗen kafet ɗin da ke shimfiɗe a ɗakin. Ta ƙarasa bakin kujerar da Kankana ke kwance ya hangame baki da ƙafafuwa duk a buɗe, sai barci yake yi, miyan bacci sai dalalowa yake yi daga bakin shi. Ɗan guntun tsuki ta ja, ta ƙarasa da hannunta ta ɗan buga ƙafarsa. A matuƙar zabure ya miƙe yana faɗin, "Inna lillahi, subhanakallahumma wa bihamdika, ya kafi, wallahi ban shirya mutuwa ba, don Allah mala'ika ka ɗan ɗaga min ƙafa, wallahi ban aikata komai ba sai tsiya, Allah na tuba." Hilwa ta zuba masa ido sai sambatun hauka yake yi, duk a gigice yake, da gani mugun mafarki ya yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.